Yana da kashi ɗaya cikin huɗu na kyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kyau dai, tsabar kyau, babu irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga kyau, ga haske, ga ƙamshi, eh? Jikinsa baya warin dauda, jikinsa ƙanshin turare yake yi, guminsa idan ya yi gumi, sahabbai wato ɗiba suke yi su sa a cikin turare, baya taɓa daina ƙanshi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu mai kyan halitta da haske da halaye irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani daga cikin sahabbai ce wata rana sun gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare a daren farin wata na 13. Ya ce sai ya kalli wata, ya kalli manzan Allah sama, ya ce bai san wa wani haske ba. Eh? Bai san wa wani haske ba. Saboda tsabar haske irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka Allah ya shi da kyawawan halaye, kamar da muka ja baya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka kyan halaye su ne adon mumini. Duk inda mutum yake da imani, idan bai da kyawawan halaye sai ka ji ya zube. Kyawun halaye shine adon mumini. Imaninka bai cika ba sai in kana da kyawawan halaye. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan, haka manzo Allah ya ce. Wanda imaninsa ya cika to shine wanda ya hada imani da kyawawan halaye. Amma kana da imani baka da kyawawan halaye, to sunanka rabi da rabi, baka cika ba. Abu na 10, Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka ambatansa. Wa rafa'ana laka dhikrak. Mun karanta shi kwanaki. Ba wanda yake ambatonsa a duniya irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga Allah sai shi. Ɗaya ne inda za a ambaci Allah ba ambace shi ba. Ba a samun wani saƙon ɗaya a duniya ba a samu mai ambaton shi ba. Amma ni da kai da sauran mutane, wata nan sai ka manta da sunan mutum ba. Shekara 10 yanzu kai ba ga mutum ba, ba kasafai za ka kama sunan shi ba. Sai hani na sauna ban Allah ko ne, da Allah ba ni sunan ka ma. Amma sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na manta da shi ba. Lokacin da Abu Jahal, Abu Lahab yake cewa da 'ya'yansa suka rasu, yake dariya, ya ce ai shi kenan ambatonka ya yanke kenan. Allah ya ce kalla, ina wa rafa'ana laka dhikrak. Can sai ce inna shani aka huwal abtar. To ai shi da yake gadara da tarin 'ya'ya shine za a manta da shi. Yana gani yana da 'ya'ya da yawa, ya mutu, 'ya'yan sun mutu, to yanzu yake tunawa da su? Kaga an manta da su. Amma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a manta da shi har abada. Abu na 12, Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana mishi salati, kamar da ya gabata huɗu ban baya. Mun ji yadda ake masa salati, Allah na masa salati, mala'iku suna yi, mu ma sai aka ce mu shiga cikin tawaga, mu ma mu kama yin salati. Salatin namu a gare shi ba shi ke cin amfanin salatin ba, mu ne muke cin amfanin salatin da muka yi mishi. ‘Yan uwa masu girma, abu na 12, Allah Maɗaukaki ya aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Annabawan da Allah yake aikowa a da suna zuwa ne Ga yankinsu kawai, ga ƙabilarsu kawai, amma shi Allah sai aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Ya aiko shi ga duniya gaba ɗaya da mutanensu da aljannunsu, kuma ya zama shine mai kare haƙƙin dabbobi. Yanzu dabbar da ke gidanka kake kiwo, Annabi su sama shine kare mata 'yancinta. Yasa baka cin mutuncinta yadda ka ga dama, yasa baka azabtar da ita da ka ga dama. Da Larabawa yankan jikin dabba suke yi ta je ta yi jinya, kamar yanzu raƙumi ko saniya, mutum yana buƙatar nama sai ya yanke wajen cinya ya je gasa, ita kuma ta fama da jinya. Wa ya nema mata yanci? Manzan Allah sallallahu alaihi shi ne zai hana in za ka yanka dabba ka yanka ta gaba ɗaya, amma ka yanki wani ɓangaren jikinta ita ta fama da jinya, manzan Allah ya hana wannan. Kar ka sayar da dabba da jaririyarta da ke binta sai idan sun raba hanya tukuna. Ba a sai da dabba muddin yar na da buƙatar uwan, da yadda tafi tana binta, to ba a sayar da wannan. Ba a sayar da uwar a bar yar, ba a sayar da yar a bar uwar, sai an kai ga yar za ta fi kiwo ita kaɗai ba ta damu da uwarta ba, to sannan ake sayar da dabba. Wa ya nema mata yanci? Sallallahu alaihi wasallam. Abu na 13, Allah ya bashi albishir na samun nasara a wajen yaƙi. Tun kafin a tafi yaƙi Allah ya ke masa albishir ga cewa za ka samu nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa yaƙi bai samu nasara ba, sai dai masu yaƙin su karya ƙa'idar da ya shimfiɗa, a samu kuskure, a samu mace-mace. Amma ce ga yaƙin da ya tafi ya dawo bai samu nasara ba, ba taɓa samun shi ba. An samu kuskure a yaƙin Uhudu, ko an kashe mutane da yawa. An samu kuskure a yaƙin Hunaini, an kashe mutane da yawa. Saboda haka shi a karan kansa baya tafiya babu nasara, sai da ko abokan tafiyarsa Allah ya hukunta ku da rashin nasara an kun saba maganarsa, an kun saba maganar shi sallallahu alaihi wasallam. Ba yaƙin da aka yi shi mai girma a musulunci irin yaƙin Tabuka. Ina jin ma shine na ƙarshe. Babu yaƙi mai girma irin yaƙin Tabuka. An yi gumurzu a yaƙin Tabuka, an yi gwagwarmaya a yaƙin Tabuka. Yaƙin da yake saboda yawan waɗanda za a yi yaƙi da su Rumawa, a lokacin musulunci ya samu nasara, akwai mutane da yawa a cikin musulunci. Sai da aka tafi yaƙin nan da mutum 30,000, 30,000 Annabi sun tafi da su gurin yaƙin. Amma su kafiran sun haura 100,000, kuma suna da isassun makaman kayan yaƙi. Amma tun kafin ya ƙarasa garin da kaman kilomita 50 suka fara zubar da makamansu. Da an ce gashi nan ya taho, to shi kenan. Shi ne ke cewa nusirtu bin ru'bi masirata shaharin. Yana cewa Allah ya ba shi nasara da cin yaƙi tun kafin ya haɗu da abokan gaba tafiyan ƙasa na wata guda. Wanda za ka yaƙi da shi, tsakaninka da shi tafiyan a ce kilomita 500, kana tsorata da shi, akwai nasara kenan? Haka babu nasara kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya halatta masa ganima. Shine abu na 14. Annabawan da suka gabata ba sa cin ganima, sai dai an yaƙi an samu ganima a tattara a ƙone, amma ba a ci.
Shine wanda Allah ya fara halattawa cin ganima. Idan aka samu dukiya daga kafurai aka yi yaƙi, to za a zo a raba. In an yi fada an suka samu ganima kenan, sai a zo a raba shi kashi biyar, kashi ɗaya a ba mu Annabi sallallahu wasallam. A kansa ne aka fara samun manzala sama ya zamanto yana da dukiya a ƙarƙashinsa, yana gudanar da ayyuka na harkokin gwamnatinsa ba tare da ku kawo, ku kawo, ku kawo, ku kawo ba. Sannan kuma akwai alfai'u, shine idan aka yi tafi yaƙi da kafirai suka je tsoro suka gudu, don aka tattaro wannan kayan gaba ɗaya gurin Annabi su sama za a kawo. Wannan na gwamnati ne, wannan shine mai kasafi a kai shi kaɗai, ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Amma idan ganima ce, za a raba ta ga masu mayaƙan gaba ɗayansu. A yaƙin Tabuka an samu ganima ba kaɗan ba, an samu ganima mai yawa. Saboda haka daga fara yaƙuƙuwa aka fara samun gidan manzala sama ana cin abinci a ƙoshi, ana sa sutura. Amma da an sha wahala ba kaɗan ba. Sahabbai su ma sun sha wahala kafin a fara samun ganima. Shine Allah ka musu albishir da buɗe, cewa za a buɗa muku, za ku je ku yaƙi kafirai, za ku samu ganima. To da wannan ne aka wayi gari ba a barin gwamnati wato babu dukiya. Dole a dukiya ta ƙasa a yi kasafi ga na gwamnati wanda za ta gudanar da ayyuka a kai. Lokacin Abubakar Siddiq da aka zaɓe shi, abin da ya ce a tsaya a yi kenan. Sai na Umar ya ce a fitar hadda albashin shi shugaban ƙasa ɗin. Amma da kowa yake fita ya nemi nashi, kowa yake fita ya nemi nashi. Amma daga bayan nan gwamnati ke ɗaukar nauyin komai. Ka je Saudiya ka ga yadda gwamnati ke ɗaukar nauyin ayyukan addini, ayyukan addini, guraren addini gwamnati ke gyarawa. Da kuɗinka ba za ka samu inda za ka gina masallaci ba, sai dai ka zo Afirka. Albarkacin wannan muka samu masallacin Badar aiko. Ba za ka gina a Saudiya ba, sai dai ka je Afirka, ku je a ba ku fili ku gina masallaci. Amma gwamnati ce mai ginawa a Saudiya. Amma ta baka dama ka gina da farko, to daga baya ana iya samun matsala. Na taba ganin wannan a Makka, wani masallaci kusa da masaukinmu. Mukan yi sallah ɗaya ko biyu haka wani lokacin a gurin. Wani dattijo ya zo haka yana dogara sanda, dattijo haka mai kyan siffa, ya zana magana da limamin masallaci, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Suka gama magana su nake tambayin liman, me yake faruwa? Ce ai shi ne gina masallacin nan, amma yanzu yana son yi renovation, ya rubuta takarda, gwamnati ta hana shi. An ce ai na farko ba zai yi na biyu ba. Eh, gwamnati take yi, take ɗaukar nauyin malamai, take ɗaukar nauyin littattafan da malamai suke rubutawa. Har malamin da ya rubuta littafi a bashi allowances na lokacin da ya ba zauna ya rubuta littafi. Komai a hannun gwamnati yake. Ka gani? To shi sa dole a samu jagoranci, a samu alƙibla. Yanzu misalin munan ƙasan da gwamnati ba ruwanta da addini, ba ga yanda ake da addinin ba. Wannan ya caccaki wancan, wancan caccaki wancan, wannan ya ce da wannan kafuri, sabon kafuri, wancan ya ce da wancan tsohon kafuri, wannan ya ce da wannan zindiki. Aikin kenan. Wani abun ka ji ma sai ka toshe kunninka. Ka ji malami yana ya samu dama ya hau mimbari yana faɗin abin da ya ga dama, saboda babu doka, ba doka jama'a. Saboda haka gwamnati jagoranci addini shine zaman lafiya ga al'umma, da tace musu addinin da Allah yake so, ba addinin da mutane suke so ba.
To kowa sai bi na Allah ɗin. A je Saudiya ga abin zai baka sha'awa. Ko kana so ko baka so, inda za ka yi musulunci sai dai ka zo ka bi wanda Allah yake so. Baka yi saka ce za ka wani addini da wanda kai ka fahimta a fahimtar ka ba, ko wanda kai ka gada. Duk wanda zai tafi ƙasar Saudiya daga nan yana taka jirgi ya hau, to ya bar saɓaninsa kenan a nan. Sai ya je can sai ya samu addini ɗaya ne kawai haɗe. In an dawo kuma a koma saɓani. Allah shirya da mu. Abu na 15 shine.